Duk da sauya sheƙar da Peter Obi ya yi zuwa jam'iyyar ADC mai hamayya, APC mai mulkin Najeriya ta ce babu wata barazana ga yunƙurin sake lashe zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027. Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra kuma wanda ya yi takarar shugabancin Najeriya a zaɓen 2023, ya sanar da komawarsa ADC ranar Laraba a jihar Enugu, yana mai kiran sauran 'yan adawa da su haɗa kai a ƙarƙashin jam'iyyar gabanin 2027. Obi ya ce ya bar Labour Party ne saboda kishin ƙasa, yana mai cewa Najeriya na fama da talauci, rashin aikin yi da matsalar tsaro da ta dabaibaye ƙasar. Ya bayyana cewa matsalar ƙasar ba ƙarancin albarkatu ba ce, illa gazawar shugabanci da kuma cin hanci da ya yi mata katutu. A hannu guda dai, cikin ADC, tuni manyan 'yan siyasa irin su Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi suka nuna sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa a 2027 domin karawa da Shugaba Tinubu. Sai dai APC ta zargi Peter Obi da kasancewa ɗan siyasa marar tsayayyar aƙida, tana mai cewa jam'iyyar za ta sake doke 'yan adawa a zaɓe mai zuwa. Haka kuma fadar shugaban Najeriya ta jaddada cewa gyare-gyaren tattalin arziki da ayyukan more rayuwa da Tinubu ke aiwatarwa za su tabbatar masa da nasara a shekara ta 2027. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.